بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, alhamdulillahi rabbil alamin, wanda shine ya ni'imta mu da ni'ima mafi girma, ita ce ni'ima ta musulunci. Wa kafa biha ni'ma. Kuma shine ya ni'imta mu da ni'ima ta zama ‘yan uwan juna, masoyan juna akan tafarkin Allah. Wa allafa baina qulubihim. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Sannan kuma ya ni'imta mu da kasancewa ɗaliban ilimi masu neman sanin addini da kuma sanin makama a rayuwa. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya masa wannan baiwa, to ya cancanci ya gode wa Allah sama da godiyar sauran gama garin mutane. Sa'an nan kuma ina godiya ga wannan ƙungiya ta matasa na sunna, ɗalibai a wannan jami'a, jami'ar jihar Bauchi, waɗanda su suka yi uwa da makarɓiya da zirga-zirga wajen ganin mun haɗu tare da ku a wannan yammaci a cikin wannan rana mai albarka ta Juma'a, kuma a wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, a wannan masallaci na Juma'a, kuma a wannan gari na Gaɗau. Sa'annan kuma ina godiya gare ku gaba ɗaya da kuka yi dandazo kuka cika wannan wuri ciki da waje. Duka na tabbatar ba don komai ba sai don ƙaunar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuka taru domin ku ji saƙo daga gare su. Allah ya muku albarka. Allah ya cika muku burinku na rayuwa. Duk abin da kuke so ku zama, Allah ya sa ku fi abin da kuke so ku zama. Allah ya ƙara alheri da albarka gare ku. Abokina Fadilatu Sheikh Alqadi Al-Imam Al-Mubajjal Abu Asim Abubakar Musa Giyaɗe, an ce ya gabatarwa amma ya yi lecture. Kuma an ce ya gabatarwa akan wanda zai yi magana, shi kuma sai ya yi lecture akan capacity. Don haka dama ni ba a bani maudu'in da zan yi lecture ba. Don haka tun da ya yi magana akan capacity, bari in yi lecture akan capacity. Me ake nufi da capacity? Capacity shine alqudratu wal imkaniyya. Shine samun dama da iya yin abin da ka samu dama. Ba kowa ne Allah yake bashi dama ya samu dama ba, kuma ba kowa ne idan Allah ya bashi dama kuma ya yi abin da ya kamata ya yi a lokacin da ya samu dama ba.
Musulmi, Allah yana so ya zama mai capacity, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya zama mai capacity. Kowane musulmi ya kamata ya zama yana da ƙoƙari da himma da hoɓɓasa da jajircewa da dukkan abin da zai iya yi domin ya zama mai capacity. Amma masu capacity a rayuwa sun kasu kashi uku, kamar yadda wani cikin magabata yake faɗa, yake cewa mutane ɗan adam sun kasu kashi uku ne. Akwai ɗan adam masu kama da mala'iku, akwai bil'adama masu kama da dabbobi, akwai kuma bil'adama masu kama da shaiɗanu. Ɗan adam shine na huɗu cikin halittun Allah guda biyar waɗanda muka sani. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mala'iku, sannan ya halicci aljannu, sannan ya halicci sandararrun halittu, sannan kuma ya halicci bil'adama, sannan a ƙarshe ya halicci dabbobi. Waɗannan halittu guda biyar su ne waɗanda muka sani cikin halittun Allah. Mala'iku Allah ya halicce su ne da sinadarin haske. Allah ya halicci mala'iku da nisan lokaci kafin ya halicci ɗan Adam. Shi yasa Allah ya gaya mana Alƙur'ani ya mai tattaunawa da mala'iku, ya ce musu zai halicci ɗan Adam. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Duk wanda ake magana da shi akan wani ya nuna ya riga wani zuwa. Daga baya sai Allah ya halicci aljannu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wal janna khalaqnahu min qablu min nari samu. Allah ce mun halicci aljani kafin mu halicci ɗan adam daga wuta wadda ta dunkule kamar hayaki. Wannan ya nuna cewa aljani ma ya riga ɗan adam. Dukkansu guda biyun nan suna rayuwa a cikin wata duniya da ake ce mata alamul ghaib, the world of the unseen, duniyar da ba a ganinta. Shi yasa aljannu innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, ba ma ganin su amma suna raye. Mala'iku su ma ba ma ganin su, shi yasa aka halicce su da haske. Haske kuma in yayi reflecting ɗinka ba za ka ga hasken ba, sai dai ya haska maka wani abu ka gani. In haske yana cikin nan, yanzu nan muna kallon wurare amma ba shi hasken muke gani ba. To kamar haka ne mala'iku ko suna yawo ba za ka gansu ba. To sai kuma Allah ya halicci sandararrun abubuwa, sama da ƙasa da ruwa da duwatsu, duk waɗannan an halicce su kafin ɗan adam. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya fara halittan alƙalami, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam. Sannan Allah ya halicci kursi al'arshinsa kuma ya ɗora akan ruwa, wa kana arshuhu alal ma. Sannan ya halicci sammai da ƙasa, daga baya zo ya halicci ɗan adam. To abu na ƙarshe shine dabbobi. Abinda yake cewa shine a cikin ɗan adam akwai masu kama da mala'iku, su ne waɗanda capacity ya cika, ya cika maƙil kenan.
Ya cika tam, su ne waɗanda suke rayuwa, rayuwa irin ta ibadar Allah, rayuwa irin ta manufar mai Allah yake so su yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ne wanda suke rayuwa ta girma da arziki da daraja, bal ibadun mukramun. Su ne waɗanda suke rayuwa ta ba sa sa baki a al'amura sai abin da aka sa su. La yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. A cikin mutane bayin Allah akwai wannan ko babu? Da annabawa da duk waɗanda suka bi tafarkin su. Kashi na biyu su ne waɗanda suke rayuwa irin ta dabbobi. Su ne waɗanda su sun zo rayuwar duniya ne domin su more, domin su shagala, domin su yi sharholiya, domin su ɗana rayuwa. Ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'am. Za su ci, za su sha, za su more kamar yadda dabbobi suke yi. Duk mutumin da bai damu da al'amarin lahira ba, baya da bambanci da dabba. Domin dabba ita ma tana duba menene a yanzu ta ci ta more ta ci gaba da harkar ta ta yi bacci. Duk wanda rayuwarsa irin haka ne bai da bambanci da dabba, sai dai kawai shi ya sa riga da hula, wannan kuma dabba ma ana sa musu in ana so. Sannan mutum na ƙarshe shi ne wanda yake rayuwa irin ta shaiɗanu. Su ne waɗanda banda ɓarna ba abin da suke yi. Yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Duk inda suka ga mai kyau sai sun ɓata. Idan kai ma kana da kyau kai alaka da su sai sun ɓata ka, domin su sun ɓaci. Don haka duk wanda ya alaka da su shi ma sai ya ɓaci. Sun ɓata a duniya kuma sun ɓata lahirarsu. Waɗannan su ne rabe-raben mutane uku dangane da capacity. Akwai wanda capacity-nsa shine kawai ya yi ɓarna, a nan yake da capacity. Wannan shine mai zuciya da rayuwa irin ta shaiɗan. Irinsu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai irinsu a cikin al'ummata. Ya ce za ka gansu suna da zukata, qulubuhum qulubu ins fi jusmani jin. Ya ce su ne wanda suke da zuciya irin ta ɗan adam, amma gangan jikinsu kuma fi jusmani shaitan, amma a'a, wato qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins. Suna da gangan jiki irin na mutane amma zuciyar irin ta shaidanu. Duk mutumin da ya zama capacity-nsa akan duniya kaɗai ya damu da ita, yaya zai iya zama wani a duniya? Ya zai samu kuɗi a duniya? Ya zai iya yi sharholiya a duniya? Ya zai iya ya more duniya? Ya zai take haƙƙin wane domin shi ya hau kai? Ya zai ji daɗin duniya in ya so an mutu kuma lahira ta mai rabo ce? Wannan shine wanda yake da zuciya irin ta shaiɗan amma gangan jikin irin na ɗan adam. Mutum na biyu shine wanda shi ba barna yake yi ba, amma shi kawai jin daɗi ne zalla ya dame shi. Shi ba zai barna ya ɓata na kowa ba, amma shi rayuwarsa irin ta dabbobi ne. Ai dabba abin da suke ba sabo suke yi ba. Shi yasa a ranar kiyama ba za a musu hisabi akan me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza ba. To irin waɗannan mutane su ne waɗanda duniyar kaɗai ta dame su. Sannan mutum na farko wanda yake category mafi girma a capacity shine wanda ya damu da rayuwarsa ta lahira ya kuma damu da gyara rayuwarsa ta duniya. Yaya za mu yi mu zama ɗan adam masu zukata irin ta mala'iku? Wannan shine abin da muke so a cikin 'yan mintunan da zan yi magana, mu koya wa kanmu ta yaya za mu zama masu amfani a rayuwarmu ta duniya a gangan jikin ɗan adam, mu zama masu amfani a rayuwar lahira masu zuciya irin ta mala'iku. Wannan shine haƙiƙanin capacity.
Wannan shine capacity irin na ‘yan Muhammadun Rasulullah walladina ma'a. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ‘yan tafarkinsa, ‘yan hanyarsa, masu biyayya gare shi, capacity su kenan. Me Allah yake so, me Allah ya ce, me Allah ya nuna, wannan ita ce hanyarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa halittar mai capacity irinsa ba. Allah ya ba shi ɗaukaka ta duniya ta yadda tun da Allah ya fara halittar ɗan Adam, ya fara tun daga number one citizen a cikin halittunsa shine Adamu alaihi salam. Ya halicci ɗan Adam wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'an, ya cika duniya da aljannu da dabbobi da sauran halittu wa anasiya kathira, da ɗan Adam da yawa. Tun duniya tana mutum ɗaya, yanzu duniya tana biliyan 8, amma ba a taɓa yin mutum mai popularity a duniya da capacity irin na Muhammadun Rasulullah, saboda Allah ce wa rafa'na laka dhikrak. Komi nasa na musamman ne, sunansa na musamman. Wa shakka lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Rayuwarsa ta musamman ce. Ya tashi a maraya daga ba kowa, ba uba, ya zama ba uwa, ya zama ba kaka, ya zama ba baffa, ya zama ba kowa a kewaye da shi saura shi kadai. Amma bai gushe ba har sai da ya zama sayyidu waladi Adama wala fakar. Sai da ya zama duk duniya, sai da ya fi kowa tun yana shi ba kowa ba. Da a garinsu lokacin da aka haife shi, a samu wadda za ta yarda ta bashi mama ma an rasa, saboda shi ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba. Amma da ya tashi sai da ya ƙere kowa a duniya, sai zama kowa sai ya zo gare shi ya zama wani. Ba capacity da ya wuce wannan. Ya fara wa'azi tun daga mutum ɗaya matarsa, ya ƙara da mutum ɗaya ɗan gidansa, ya ƙara da mutum ɗaya babban abokinsa, da haka da haka ya riƙa yi. Yanzu gashi dukkanmu nan muna juyawa, muna tashi, muna sunkuyawa, muna sujada, muna ruku'u, wa kulluna Muhammadun fidana sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama a yanzu ya yi mabiyan da bai taɓa ganin su ba, bai taɓa yin magana da su ba, ba su taɓa ganin hotonsa ba, ba su taɓa ganin rubutunsa ba, ba su taɓa jin sautinsa ba, amma a kansa gaba ɗaya sun yarda su iya mutuwa a kan darajarsa kaɗai. Allah bai taɓa yin mai capacity irinsa ba. Sannan Allah ya sa shi ya haɗu ta dukkan inda ɗan adam ke iya haɗuwa. Idan ya fito ka gan shi, za ka ga duk wanda za ka gani a bayansa, to a kansa kallo ya ƙare. Sahabinsa ya ce wata rana da daddare ana farin wata, gari ya yi haske, lokacin daɗin hira a dandali, sai ga manzan Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah kyau da safe, kyau da rana, kyau da yamma, kyau da daddare. Wankan safe daban, wankan yamma daban, wankan dare daban. Ya ce ya sha wankan dare ya fito, ya sa kaya hulla, shine set sama da ƙasa, duka kayan kala iri ɗaya.
Yace da na gan shi faja'altu anzuru ilaihi wa anzuru ila al-qamar. Yace sai in kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kai in kalli farin wata. Yace fa badali annahu ahla min al-qamar. Yace sai na gane ashe da muna ta kallon farin wata, ashe ga wanda yafi farin wata kyau, Muhammadun Rasulullah. Ka ji capacity. Allah ya bambanta shi da sauran mutane, inda Allah ya masa gyara akan capacity da sauran mutane ke iya samu. Sai ka yi wanka, ka shafa turare kake kamshi. Shi kuma idan ka shafa turare, sai ka ɗebi guminsa sai ka haɗa da turarenka, sai turarenka ya zama daban da turaren kowa a garinku. Kai idan ka yi gumi sai ka fara wari, sai ka je ka yi wanka. Shi kuma in ya gumi, gumi ya fara fita, to nan ne kamshi sabo yake fara fita, irin wanda ba a samun shi daga turare. Sannan Allah ya masa capacity na halitta, irin halittar da Allah bai taɓa yin halitta irinta wajen cika da kamala irin ta ɗan adamtaka tare da haiba irin ta daraja a haɗe ba. Kyau na zahiri ba kamar Annabi Yusuf alaihi salam, amma kyau na kamala da daraja da haiba babu irin Muhammadun Rasulullah. Sahabinsa Anas ya ce in ka sha hannu da shi za ka ji tafin hannunsa ya fi maka taushi sama da taushin dibaji. In za ka yi takaitaccen misali, ka ce auduga tufa, wato tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi maka akan a ce ka taɓa dunkulallen auduga. Ga gaɓoɓinsa a cike, ga tsayuwarsa a miƙe, ga tsayinsa a daidaice. In yana tafiya kai kace yana gangarowa ne daga tudu, saboda tafiya ce irin ta sadauki. In yana tafiya baya buƙata ya waiwaya, amma zai iya cewa ga wane a bayana. Wannan duka kaɗan ne na capacity na duniya da Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana capacity na lahira. Capacity-nsa ya fara bayyana tun daga lokacin da Allah ya aiko mala'ikan mutuwa ya zo ya tambaye shi izini cewa Allah ya ce ya je yau in ya yarda. In kana so ka je, to Allah ya ce yau ne ranar da za ka zo. Sai ce na yarda, ina so in je balin rafiqil a'la. Ya kwanta dama, aka yi masa sallah, ba irin sallar janaza irin tamu kana roƙa wa wanda ya mutu ba, sai dai ka yi masa sallah kana roƙa wa kanka ba wa shi ba. Aka haƙa kabari aka binne shi, amma bai kwanta kamar yadda kowa yake kwanciya ba. Kun binne shi a kwance kun rufe, amma ya ce inna Allaha harrama alal ardi ajsadal anbiya hum fi quburihim yusallun. Yana cikin kabarinsa yanzu haka yana sallah. Capacity na rayuwar barzakh kenan. Sannan in ya tashi a ranar kiyama, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, nan kan hadith wala haraj. Ranar kiyama ba ɗan kallo kamar shi, kowa yana so ya hango shi, kuma kowa yana so in ya gan shi a jawo shi kusa. Annabawa za su ce ba za mu iya ba akan abin da ba wanda zai iya dama sai annabawan, amma su ce ba za su iya ba, shi kuma a je wurin sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan duka takaitaccen bayani ne akan capacity irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, capacity na duniya da capacity na lahira.
Haka yaya za ka yi a matsayinka na musulmi ka yi koyi da wannan, ka shiga cikin Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu, ka zama cikin wallazina ma'ahu? Shine capacity irin na addini, capacity irin na masu zukatan mala'iku. Abu na farko a gare ku, galibin ku matasa ne, ku bi shawarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku amfana da rayuwarku ta samartaka, ku amfana da wannan lokaci. Babu wani lokaci da Allah zai baku mai tsada sama da wannan lokacin na yanzu. Waɗanda ba su kai kaman ku ba suna Allah Allah a ce su kamo ku, waɗanda suke cikin waɗanda suka wuce ku kuma suna ina ma ina ma ina ma da zan koma. Duk wanda ya wuce ku ya gama cin rabonsa. Haka mu matasa, wannan shine lokacinmu. Su Malam Abubakar an tafi, furfuransa guda nawa? Guda nawa kuka ga furfuransa? Za ku yi kirgawa? Nawa fa? Alhamdulillah da saura. Hadisi ya tabbata cikin Al-Mustadrak ala sahihain na al-Imam al-Hakim, kuma ya ce hadisi ne ya inganta ala shartin shaykhain, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce igtanim khamsan qabla khams, ka ci moriyar abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su riske ka, ya zama ka rasa waɗannan abubuwa guda biyar. Abubuwa biyar waɗanda suke da kishiyoyi, ka ci moriyarsu kafin capacity ya tafi ka koma kishiyar capacity. Ya ce shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla sakamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik, wa hayataka qabla mautik. Yace ka ci moriyar samartakarka da yarintarka da ƙuruciyarka kafin tsufa ta same ka. Ka ci moriyar lafiyarka kafin ciwo ya kama ka. Ka ci moriyar wadatarka kafin talauci ya riske ka. Ka ci moriyar damarka kafin lokacin da za a zama ba da kai ake yi ba. Ka ci moriyar rayuwarka gaba ɗaya kafin mutuwa ta riske ka. Kowanmu yana da dama akan waɗannan abubuwa guda biyar, amma kowa yana da damar, sai dai ba kowa ke lissafi wa kansa yaya ya ci moriyar waɗannan abubuwa guda biyar ba. Na farko, kai matashi ne, kana cin moriyar samartakarka kafin lokacin da samartakarka za ta wuce ka zama ɗan kallo. Kana ce ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Yace ka ci moriyar lafiyarka kafin ciwo ya same ka. Kana da dama, dama mai yawa idan kana da lafiya, kamar yadda kake da dama, dama mai yawa idan ka samu opportunity. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi Ibnu Abbas, shi ma riwayar Imam al-Bukhari, ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Mutane da yawa suna da ni'ima biyu, amma ba su ci moriyar ni'ima biyun nan yadda ya kamata ba. As-sihhatu wal faragh, lafiya da samun dama, lafiya da opportunity. Kana da lafiya yasa ka samu zuwa nan, kana da lafiya yasa aka ce kake makaranta. Wanda bai da lafiya baya makaranta, wanda bai da lafiya baya nan. Duk wanda kaga ya iya zuwa nan to da sauƙi, ba marar lafiya ba ne. Marar lafiya kan yana gadon asibiti ko yana kwance a gida, sai an ɗaga sai an kwantar. Yana ganin ka amma yana fata ya zama kai, kai kuma ka zama kai yanzu, amma baka yi amfani da matsayinka na kai ba, kana tunanin wani, wani yana tunaninka, kai.
Kuma kana tunanin wani. Duk marar lafiya yanzu a duniya ba kuɗi yake tunawa ba. Duk marar lafiya yanzu a duniya ba maganar makaranta yake tunawa ba. Duk marar lafiya yanzu a duniya ba maganar abu kaza da abu kaza. A'a, shi duk capacity a wurinsa shine ya zama kai kawai. Kai kuma yanzu ka zama kai, amma har yanzu baka tuna cewa Allah ya gama maka ba da ya mai da kai kai. Sannan Allah ya baka dama ta fuskar kana da wadata kafin ka rasa ta. Wadata ce ta kawo ku nan. Duk wanda bai da wadata bai zo makaranta ba, don ba a makaranta sai da wadata. Kai dai ta wani ta fi ta wani. Amma ka tabbatar akwai waɗanda kuka fara makarantar firamare da su ba su gama ba. Akwai waɗanda kuka fara sakandare da su suka sare ba su gama ba. Akwai waɗanda kun shigo jami'a da su yanzu ba sa nan, ba sa da wadatar da za su iya kaiwa yadda ka zama. Ashe kai a wurin su mawadaci ne, amma kai a wurin ka kai kuma ka kasa zama mawadaci. Baka gama gane rayuwa ba idan wani ya san ka kai baka san kanka ba. Marar lafiya ya san ka cewa kai ne kai, yana so ya zama kai. Mawadaci kake a wurin matalaucin da bai iya kaiwa kamar ka ba, amma shi ya san ka zama kai, kai din kuma baka san ka zama kai ba. Wannan ba wanda ya rasa capacity irin wanda bai girmama abin da Allah ya mai da shi ba. Ka gane kai Allah ya maka wata ni'ima ta musamman, to ka kamo hanyar capacity kenan. Amma idan har yanzu baka gano kai waye ba, kana ta ƙoƙarin gane definition ɗin wane, amma baka iya defining kanka ba, kana ta so ka zama wane, alhali kai kuma already Allah ya mai da kai wane. Allah da ya mai da kai wane ba da dabarar ka ba, a madadin ka koma wurinsa ya ƙara maka, sai kana ta kallon wane da wane da dabarbarunka da zaka je can. Ba da dabarar ka ka zama wanen da kake a yanzu ba, da ƙarfin Allah ka zama. Fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Ina fata ana fahimta. Wannan hadisi ya zama jagora a gare ka, ka ci moriyar samartakarka kafin lokacin da baka da samartaka. Ta yaya za ka ci moriyar samartakarka? Ga shawarwari a gare ku a matsayinku na 'yan uwana ɗaliban ilimi. Na ɗaya shine ka nemi ilimi. Ba a capacity sai da ilimi. Farkon wahayin Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da zai cika shi a capacity ya fi kowa, sai ya ce masa iqra bismi rabbik, ka yi karatu. Da wannan karatun ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a duniya, ya zama malamin kowa kuma shugaban kowa. In kana so ka samu ɗaukaka a duniya, ka nemi ilimi. Duk capacity ka in baka da ilimi, kana da tauyayyen capacity wallahi. Wani irin ilimi? Farko, ikra bismi rabbika, ka nemi ilimin sanin Ubangijinka. Sannan ka ƙara gaba ka koyi ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Duk abin da ake koya da alƙalami ka koye shi, ba dole sai ilimin addini kawai ba. Allama al insana ma lam ya'lam, abinda duk baka sani ba ka nemi sanin sa. Don haka ilimin duniya, ilimin zamani, ilimin boko, kowane irin ilimi da zai sa ka koyi sana'a da za ka iya jin daɗin rayuwa a duniya a matsayin wayayye, ka koye shi, amma kar ka zama ba ƙauye akan addini. Ikra bismi rabbika, kafin daga ba ikra wa rabbukal akramul ladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ana fahimta? Don haka capacity ka na farko, number one key to your capacity is what? Your knowledge, your intellect, your intelligence, your education. Kuna fahimta? Don haka iliminka akan gane addini, iliminka akan sanin rayuwa, wannan shine na farko a cikin key to capacity. Kun fahimci wannan? Abu.
Abun kunya ne kana musulmi baka iya karatun Alkur'ani ba. Don Allah, duk wani a cikinku a nan, in dai musulmi ne, kar ka bari ka je gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka je baka iya karanta abin da yayi shekara 23 yana karantarwa, kuma ya ce duk na al'umarsa ne, kai kuma ka je baka iya ba. Kar ka yadda ka mutu baka iya karanta Alkur'ani ba. Ban ce dole ka haddace ba, amma don Allah na roƙe ku, Alƙur'ani ya yi shekara 1000 kafin ka zo. Ka zo duniya ka samu mutum sama da 1000 a kewaye da kai suna yin sa, kai kuma a cikinsu baka iya shi ba, ka yi babban abin kunya, kuma za ka yi asarar capacity. Kun ji wannan? Kowa a cikin ku ya iya yanda zai iya haɗa baki inda duk inda ya buɗe zai iya karanta Alƙur'ani, walau kana yatata'ta fihi wa huwa alaihi shaq. Ba dole sai ka haddace ba, amma ka iya in ka buɗe zaka iya karantawa. Ba dole sai ka san fassaran ba, amma ka iya ka karanta nan ka ce a fassara mu. Akwai jaridar duniya da zaka buɗe baka iya karantawa ba? Akwai textbook ɗin duniya da zaka buɗe baka iya karantawa ba? Amma textbook ɗin Allah ka buɗe baka iya karantawa ba? Baka da capacity. Kun fahimci wannan? Sannan ka koyi wani abu a addini na yaƙi da jahilci. Kar ka yi sallah irin sallar jahilai. Kar ka yi alola irin ta jahilai. Kar ka yi azumi irin na jahilai. Duk abin da za ka yi a cikin addini ya zama ka san yaya ake yi. Ka kusanci ustazu, ba dole sai kai ka zama ustazu ba, amma ka yi irin yadda ustazu yake yi. Ka kama hanyar capacity. Kun fahimci wannan? Sannan abu na biyu shine ka riƙe karatun abin da ya kawo ka. Abin kunya ne a wurin ka ɗan musulmi a yi karatu a aji baka halarta ba. Abin kunya ne a wurin ka ɗan musulmi a yi karatu a yi jarabawa baka mai da hankali ka yi karatu iya ƙoƙarinka yadda za ka ci jarabawar ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi, mumini mai karsashi, mumini mai ƙwazo ya fi a wurin Allah kuma ya fi soyuwa da alheri sama da mumini mai rauni. Don haka mumini mai capacity shine wanda ihris ala ma yanfa'u. Duk abin da ka san mai amfani ne, ka jajirce, ka yi ƙoƙari, kar ka yi ƙasa a gwiwa wajen nema. Duk abin da wani ya samu, kai ma za ka iya samu. Kun fahimta? Don haka number one key to capacity is your hard work akan ka nemi ilimin duk abin da ka san mai amfani ne. Sannan abu na biyu shine ka yi amfani da samartakarka bayan ka nemi ilimi. Ka yi amfani da samartakarka wajen aiki irin aiki na mutanen kirki, aiki da addini, aiki da ɗan abin da ka sani. Kar ka bar wurin karatu baka zuwa, kar a zo wa'azi baka je ba. Dan abin da ake tura wannan na ɗan nasiha ka ɗan saurara. In ma daga baya zaka ga sharholiya, bayan ka gama wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, ka ga mai kyau sai ya goge mummunan da ka gani, sai ya zama zaka dan tashi ka aikata abubuwan da za su sa waɗannan dattin da ka ɗiba a idonka, da wanda ka ɗiba a kunnenka, da wanda ka ɗiba a hannunka, da wanda ka ɗiba a ƙafarka, da wanda ke makale da zuciyarka, ayyukanka mai kyau wanda suka biyo baya za su wanke mummunar. Amma ka yi wa kanka asarar capacity, a ce kana yin abubuwa mummuna kuma baka yin kyakkyawan da zai wanke su. Ai kyakkyawan kuma a wurin karatu ake ji, a wurin wa'azi ake ji, a wurin ustazu ake ji. Karɓa ka yi aiki da shi, ba dole kai ma sai ka zama ustazu ba. Kuna fahimtar wannan? Kar ka yarda a ce a yi sallah babu kai. Kar ka yarda a ce a yi jam'i babu kai. Kar ka yarda a ce sallah lokacin ta wuce baka yi ba. Kar ka yarda a ce ana azumi baka yi ba. Duk wani abu da ka san farilla ne na addini, ka fara mai da hankali a nan wajen aiki da addini, saboda ya zama at least wannan duniyar da yanzu muke da cikinta ba ta da tabbas wallahi.
Waɗanda aka haife su a cikinku kafin zamanin Obasanjo, a lokacin ana kuka, ana cewa yanzu mulkin soja ne, Allah ya kawo mu farar hula. Aka zo farar hula zamanin Obasanjo, aka yi kuka sama da na lokacin mulkin soja. Tun ana cewa Obasanjo, aka koma ana ce uban shegu. Aka gama da Obasanjo, aka koma 'Yar'adua. Lokacin 'Yar'adua aka yi ta kuka, bai zauna ya yi aiki ba, bai da lafiya, yau yana can yana jinya, gobe yana kaza. Aka zo aka fara Boko Haram a zamaninsa, aka ga ba a samu jin daɗin da za a fahimci gwamnati ba. Ana ce kai, wannan gwamnati matsala ce. 'Yar'adua Allah ya karɓe shi, sai aka koma baya, aka zo bad luck Ebele Jonathan. Aka zo aka yi ta kuka, ana ce Najeriya mun yi bad luck. Jonathan, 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 Jonathan ya tafi, aka zo aka kawo wa An fara da marmari, mutane suka zo suka fara kuka. Duk wani mummuna da ya same sai a ce Buhariya. Kai, a yi sauri a gama, kai, dala ta yi tsada, kai, man fetur ya yi tsada, kai, za ka ce ashe da saura, kan ka gani sanna baya. Aka zo aka ce abun sai ja gaba. Tun da jagaba ya karɓi ƙasa ya fara ja gaban nan. Aka yi gaba a man fetur, aka yi gaba a dala, aka yi gaba mai, aka yi gaba a masara, aka yi gaba a shinkafa. Yanzu an yi gaban a komi ma ba san ina za a dawo ba. Haka wallahi kar ka yadda ka rasa duniyan nan kuma ka je ka rasa can ma. Babu tabbas akan wannan duniyar, amma akwai tabbas akan lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka. Haka kar ka yarda an rasa nan aje a rasa can. Wannan shine key to capacity number 2. Key to capacity na uku shine ka nemi sana'a. Karka ce sai na gama makaranta ake fara neman sana'a, ka nemi sana'a tun yanzu. Ka nemi abin da za ka iya kana samun ɗan wani abu. Ina tabbatar ma, idan har yanzu kana jami'a kuma kana jira babanka ya maka transfer ɗin kuɗin da zaka biya kuɗin jami'a, to wallahi zero in capacity. Ka shiga jami'a kuma kana jira a turo maka kuɗi? Wallahi baka kama hanyar capacity ba. Ka bar kanwar ka ɗauki nauyinta a jami'a, ka bar yar ka ɗauki nauyinta a jami'a, amma kai kan kana namiji a ɗauki nauyinka a jami'a, ba capacity. Duk wanda zai zama mai capacity, wallahi zaka ji ba haka ya fara ba. Ka fara koya wa kanka yanda zaka zama self-reliant and self-independent. Ka nemi naka, sai dai ka iya cewa a taya ka, amma ba a yi maka ba. Kana riƙe da wayar 50,000 kuma kana jira babanka ya baka 5,000. Anya kana da hankali kuwa? Tsakaninku da Allah, galibinku wayar da kuke riƙe da ita da ta babanku, wace ce tafi tsada? Kawo wayarka. Kawo wayarka. Kamera nawa? Kamera nawa?
Shi yasa tun da ya shiga jami'a na ce masa ba ni ba kai, da ni da kai mun zama maƙotan juna. In za ka je jami'a iyakanka ka mini waya ka ce na kama hanya. Amma in dai kana so ka kama hanyar capacity, to bara ka riƙe iPhone, ni kuma da nake riƙe da ɗan nawa kuma ka ce in turo kuɗin makaranta ba. A'a, ni ba da haka na yi capacity ba. Kuna fahimta da kyau? Don Allah ku nemi sana'a. Ni a fahimta ta, inda ce a zamaninmu ne aka yi waya haka, wallahi farkon tunanin da zai zo mun shine in dai na sayi waya ta 50,000, to ya za a yi a wata kuma ta rinka kamun 10% ɗin 50,000, shine ta rinka ban 5,000. Duk wayar da ba za ta iya kawo maka kuɗi ba, to ba ta da amfani a wurinka. Za ka iya sayar waya mai tsada amma ta kawo maka kuɗi, ka zama ka yi amfani da yanda a zamani ake shiga cikin harkar IT da za ka iya neman kuɗi da wayarka. Amma in dai wayarka iya amfaninta shine ka buga waya ka yi chatting, wallahi baka kama hanyar capacity ba. Ka yi tunanin yadda za ka zama productive, komi sai dai ya kawo ba ya karɓa a wurinka ba. Kar ka yarda da wannan. Kuna fahimta da kyau? Ku nemi sana'a, kuma karkare na sana'a, kuma kafin ka gama jami'a ya zama akwai ta sana'a da ko da an gama jami'a kana labor market, akwai abin da za ka riƙa yi kai daidai. In an ga dama a samu aikin gwamnati, in an ga dama kar a samu. Amma ina tabbatar muku wannan gwamnatin ta yanzu, daga ta tarayya zuwa ta jiha zuwa ta local government, ba ta shirya guraben aikin da za ta ɗauke ku duka ba wallahi. Mutum nawa ne a cikin ku yanzu haka in kuka yi graduating gwamnati take da guraben aikin da za ta ajiye ku a ciki? Ya kamata in kana da hankali ka daina lissafin gwamnati akan neman yadda za ka rayu. Gwamnati ta kasa baka sojoji da 'yan sandan da za su tsare ka akan titi ma da kuma gidanka. Gwamnati ta kasa baka ruwan da zaka sha. Gwamnati ta kasa baka maganin da zaka saya a asibiti. Gwamnati ta kasa baka ilimin kyauta, kuma sai ka ce kuɗin albashi ma gwamnati za ta iya maka garanti. Ruwan shan da kuka sha tsakani da Allah da wanda kuke sha yanzu, gwamnati ta baku? In baku da lafiya gwamnati ke warkar da ku? Da kuke makaranta ita ke saya muku littafi? Ɗakunan kwananku ita gwamnati ne ta biya muku? Ba abin da menene yanzu gwamnati take muku a yanzu wanda inda ba shi ba za ku mutu? To kuma ka zauna kana jiran ta wai ita ce in ka gama za ta ɗauke ka aiki? Ita ma ta ɗauki kanta aiki ne? In dai kana da hankali to ka koma cikin private sector ka je ka nemi wani abu. Kuma kowa a cikin mun nan akwai abin da Allah ya ajiye masa, sai dai in shi bai je ya kwankwasa ba. Wallahi adadin sana'o'i a duniya sun fi yawan adadin yawan ku a nan, amma gwamnati ita kaɗanta ce. Dukkan ku taru ku ce za ku shiga gwamnati, zai yiwu? Amma sana'o'i yanzu za a iya a duniyan nan kowa ya kama wani abu daban, kuma sana'o'in duniya ba su ƙare ba wallahi. Haka ba wata sana'a da za a ce banda irin wane, amma aikin gwamnati akwai banda irin su wane, ko ba haka ba ne? Kai kanka kuma ka san da gani irinka da gidanku da ɗan capacity ka, ka san aikin gwamnati a wuri kaza da wuri kaza ba irin naku ba ne, amma akwai ta sana'a da za a ce ba irin naka ba ne. Kowace sana'a ka je ka gwada, za ka samu rabonka a ciki. Wannan shine babban hanya ta capacity tun daga yanzu. Hanya nawa kenan? Hanya ta huɗu, wadda ita ce ta ƙarshe akan buɗe hanyar capacity, shine in ka ji washar-washar to ka je ka yi aure. Akwai wani Da ni na yarda da shi a addini, kuma sai ya dace da 'yan duniya ma sun gano haka ne. Na fahimta daga abin da na karanta a faɗin Allah Alƙur'ani: wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Idan ba sa da shi, Allah ya ce shi zai ba su daga falalarsa. Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace: ati'u Allah fima amarakum bihi minan nikah yunjiz lakum ma wa'adakum bihi min al-ghina. Ku cika umarnin da Allah ya muku akan ya ce ku yi aure, shi kuma Allah zai cika alkawarin da ya muku na cewa zai wadata ku, zai ba ku capacity. A shekarar 2012 aka yi wani bincike a University of California akan menene bambancin wadata da kuma wato mutum ya zama yana da kyakkyawan future tsakanin wanda ya yi aure da shi da bachelor ɗan Allah ba ku mu samu. Sai suka fahimta cewa bincike ya nuna waɗanda suka yi aure sun fi likelihood of productivity, sun fi tendency of su zama wasu da za su iya nema kuma su samu sama da waɗanda ba sa da dependence a ƙarƙashinsu. Aka yi sample a tsakanin matasa waɗanda suka wuce shekara 30, da wanda ya aure da wanda bai yi aure ba, yaya bambancin su wajen wadata? Sai a gano cewa waɗanda suka yi aure sun fi wadata sama da waɗanda ba su yi aure ba. Me yasa? Sani karatu baya hana aure, aure baya hana karatu. In ka ji damar da za ka yi aure a yanzu, ka yi aurenka. Aure, to ni kan na gano ana capacity da aure. Na fara jami'a, ina jami'ar Bayero, na gama diploma, na yi aure kafin in shiga jami'ar Bayero. Ina jami'ar Bayero, ina ɗalibi, ina jan 4 point, amma na fito da bomboy. Ashe ana iya aure kuma ana karatu. Ga Malam Abubakar Giya ɗana ya yi aure yana Madina, yana matsayin ɗalibin jami'a, yana matsayin ɗalibi a jami'a, amma a cikin ɗalibtarsa ya yi aure yana aji biyu. Sannan kuma a cikin aurensa, a cikin shekarunsa na ɗalibi na jami'a, kafin ya gama ɗalibin jami'a ya samu bomboy, ya samu bongel. Ashe makaranta ba ta hana aure, aure kuma baya hana makaranta. Shi aure yana sa ka ɗan nutsu haka. In ka buɗe littafi kana ganin duru-duru, in kai aure wallahi za ka gan shi kyam. Ni dai na sha faɗa, alhamdulillah, in za ku gwada kuma ku gwada. In dai ka yi aure saboda Allah, kuma ka auri irin wanda ya dace a aura saboda Allah, irin wadda ka san za ta taimake ka ne domin ka gina capacity ba domin ka gina ta ba, to ina tabbatar muku da cewa wallahi za ka ga ci gabanka ya fi irin na baya. Na je jami'a Islamiyya shekara ta ta farko, jarabawa ta 4.38.
Shekara ta ta biyu na faɗo ƙasa, no, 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 4.48. Shekara ta ta biyu na faɗo, na dawo 4.38. Na laluma na ce, kai, ina madam take, zo ki taya ni karatun nan baya shiga. Wallahi ina tafiya da ita shekara na na farko at level 3, sai gashi na fito da 4.75. Sai na gano abun na ce, okay. Allah ya baku capacity. Allah ya sa ku gano hanyar capacity. Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya sa albarka a karatunku. Allah ya sa albarka a neman iliminku. Allah ya sa albarka a al'amuranku na addini da na rayuwa. Allah Ubangiji ya baku capacity. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.